السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar 5 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Muna nan a cikin tafsirin wannan sura mai albarka ta Suratu Maryam, uwar annabi Isa alaihi wassalam, inda muka koro bayani na ƙisoshi daban-daban tun daga annabi Zakariya da ita da shi da ɗanshi annabi Yahya, da kuma ita Maryam uwar annabi Isa da ɗanta annabi Isa ɗin. Haka muka ji ƙissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, haka kuma muka ji ƙissa ta Annabi Musa. Daga nan Allah ya kawo muna sunaye na wasu daga cikin annabawa inda aka ambaci sunansu, aka ambaci ƙissoshinsu a wasu wurare daban-daban, irin annabi Nuhu alaihi salam da annabi Harun da Annabi Musa da annabi Idris da su annabi Yaqub da Annabi Ishaq da annabi Ismail. Duka ambatonsu ya zo a cikin wannan sura. Muka ji dai a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan annabawan da aka ambata a cikin Alƙur'ani lalle su ne wanda Allah ya wa ni'ima daga annabawa, ba su ba kawai, daga zuriya Annabi Adamu da waɗanda Allah ya ɗauka waton a cikin jirgin annabi Nuhu tare da annabi Nuhu da zuriya Annabi Ibrahim da Isra'il shine Yaqub, da ma har waɗanda Allah ya ce muka shiryar muka zaɓa cikin auliya Allah. Su waɗannan siffar su idan suka ji an ambaci ayoyin Allah za su surmuyo, za su duƙo, suna masu sujada, suna kuka na tsoron Allah da taƙawa. A wannan shine halinsu. To yau za mu tashi a aya ta 59. Aya ta 59 ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim, inda Allah ke cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات
Rahmanir Rahim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Bayan jerin gwano na annabawa da manzanni waɗanda an ka ambata da aikinsu na kirki da kuma zuri'a ta waɗannan annabawa, bayan haka da auliya Allah da salihan mutane waɗanda Allah ambata na cewa suna jin tsoron Allah idan aka suka je an ambaci ayoyin Ubangiji suna kuka, suna masu surmuyewa, suna sujada. Allah ya ce bayan wannan fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan lokaci a kwana a tashi sai wasu suka mamaye wajensu, wato wasu suka gaje su ya zama ba su ba ne. Wayancan mutanen kirki kun ji ayyukan da suka yi, a kwana a tashi sai waɗanda wasu suka zo waɗanda ba su ba. Me aikin da suka aikata? Adaa'us salata, suka riƙa tozarta sallah. Nan tozarta sallah malamai sun yi magana akan fassarar shi akan abu biyu. Tozarta sallah yana iya ɗaukar ma'anar barin yin sallah gaba ɗaya, ya zan mutum baya yin sallah da sunan shi musulmi ne amma baya sallah. Shine a ƙarƙashin wannan ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, abin da yake tsakaninmu na alƙawari da mu da waɗanda ba musulmi ba shine sallah. Man aqamaha faqad aqama ad-din, duk wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini. Wa man tarakaha faqad taraka ad-din, duk wanda ya bar sallah ya ba addini. Don haka duk wanda bai sallah, ko da ya ce musulmi ne, ko da ɗan musulmi ne, jikan musulmi, in baya sallah da shi da haifaffen kafiri duka ɗai. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Sallah ita ce ginshiƙin addini, duk wanda ya tsaida ta ya tsaida addini, wanda ya batta kuma ya bar addini. Don haka duk wanda bai sallah lalle ba musulmi ba ne, faqad kafara, ya kafirta. Duk wanda ya zama baya sallah ya kafirta. Har wa yau idan muka koma can cikin suratul mutaffifin, Allah Maɗaukakin sarki yana laburta muna lokacin da ake tambaya ɗan wuta, ma salakakum fi saqar, me ya sanya ku a cikin wutar saƙara? Qalu lam naku minal musallin, ai ba mu sallah. Wa lam naku nut'imul miskin, kuma miskini wanda baya da shi ba mu bashi. Wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ko hatta atani laqin. To don haka wanda bai sallah a wannan ma'ana, su wasu malamai da yawa sun tafi akan cewa su ake nufi akan wannan. Fa khalafa min ba'di min khalfun adaa'u salat. Ma'ana ta biyu ita ce ma'anar suka tozarta sallah, wai da sunan suna sallah amma ba su yin sallah a cikin lokacinta. A ƙarƙashin wannan ma'ana akwai hadisai da dama. Daga ciki faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abdalul a'mali as-salatu fi awwal waqtiha, mafificin aiki shine yin sallah a cikin lokacinta. Ma'ana kenan waɗanda ba su yin sallah a cikin lokacinta ba wai ma a'a sun yi ta within da lokacinta amma ba su yi ta a farkon lokacinta ba. Waɗanda suka yi ta a farkon lokacinta sun fi su lada, sun fi su muhimmanci. A cikin Alƙur'ani Allah ya gaya muna wailul lil musallin Bone ya tabbata ga masu sallah waɗanne iri? Kun ga wannan suna sallah, amma me yake faruwa? Allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suna kana game da yin sallar su, ba su yin sallah a cikin lokaci, ba su yin ta lokacin da ya kamata. To su ne allazina hum an salatihim sahun. Sallar azhar da al'asar su haɗe, sallar asuba sai rana ta fito, sallar isha sai can kila tsakiyar dare su yi, ko kuma gaba ɗaya irin yadda wasu ke yi, su haɗe sallolin nan gaba ɗaya guda biyar su haɗe, wal iyazu billah. To su ne Allah ya ce lokaci bayan ya tafi mutanen kirki sun ƙaura, sai aka samu wasu mamayi waɗanda suka gaje su suna tozarta sallah. Haka jama'a, ita sallah bayan kalimatu shahada babu abin da ya kai darajar sallah. Sallah ita ta kai da mutum bai sallah, aka ba shi dama kwana 3 bayi, ya halatta a kashe shi. Dalilin da ya sa musulunci ya ce a kashe shi saboda ya ridda, shi kuma wanda ya ridda kashe shi ake. Hikima ta kashe wanda ya ridda domin kada ya zamo musiba tsakanin mutane. A mai raunin imani sai ya ga cewa ai ashe addini ma in kabban musulunci ba wani abu ba ne, in kana so ka yi, in baka so ka yi. Wannan in akwai daula ta musulunci, ba irin wannan ƙasa ta mu ba da ake cewa da musulmi da wanda ba musulmi ba duka ɗai, kowa yana da ‘yancin addinin shi. In yau kaga dama kana iya barin musulunci ka shiga duk addinin da kake so. A ana nufin ƙarƙashin daula ta musulunci wadda musulunci yake da gata, duk wanda ya yi ridda hukuncin shi hukuncin kisa, saboda kada ya zama musiba ga al'ummar musulmi. To ita ma sallah idan mutum ya zan baya sallah, aka ba shi kwana 3 bai yi sallah ba, za a kashe shi. Sai dai kashe wanda bai sallah ya danganta. Akwai wanda za a kashe shi ba wai bai dan bai yadda da sallah ba, a'a ya yadda da sallah, amma saboda kasala, tahawunan, saboda walakantawa, shi ya yadda da cewa sallah lalle Allah ya wajabta sallah, kuma ya yadda da cewa sallah wajibi ce akan shi. To wannan idan aka kashe shi za a kashe shi a matsayin fasiki. Wasu malamai sun tafi akan cewa za a yi mashi sallah, amma wanda ya yi musun sallah ya ce a kai ba wani abu, ai wahalar banza ce, duke-duke, to shi wannan za a kashe shi murtaddan. Kun gane bambanci? Wanda ya ridda kuma ba a yi mashi sallah dan kafiri ne. Ba ma ba a yi mashi sallah ba, ba za a binne shi a makabartan musulmi ba. Don haka shi barin sallah kala biyu ne. Barin sallah ba dan mutum yana ganin ba wajibi ba ne, da barin sallah ta ridda, kowane yana da hukuncin shi, amma dukkansu waɗannan guda biyu ɗin dukkansu hukuncin kisa ya hausu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da suka bar sallah wattaba'u shahawat, suka bi mason ransu. Saboda ita sallah natsuwa take da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ma idan wani abu ya tada mashi hankali, an ka ce zai yi gaugawa ya tashi ya kama sallah. Annabi zai ce ma arihna biha ya Bilal, ya Bilal, tashi kai kiran sallah mu samu sauƙin tashin hankalin da muke ciki, sallah. Sannan Annabi yake cewa a cikin wani hadisi, sallah wa ju'ilat qurratu aini fi salah, aka sanya sanyin idanuna da farin ciki na shine a cikin sallah. Li'anna al-musalli yunaji rabbah, saboda mai sallah yana ganawa ne da ubangijin shi. To ina waɗanda idan suna sallah suna ta ƙoton kurciya, ƙoƙarin ɗaya suka su yi maza su gama. Mai imani cikakke sallah natsuwa take sa shi, bai ma son ya fita sallah sai dole.
Saboda yana ganawa da ubangijin shi. To shi kuma duk wanda ya bar sallah ya zama yana walakanta ta, sai ya bi mason ran shi, sha'awa. Duk abin da na duniya haramun yana burge shi, shaye-shaye yana burge shi, cin amana yana burge shi, gulma tana burge shi, ƙarya tana burge shi, duk wani abubuwa. Saboda Annabi ya gaya mana cewa an zagaye wuta da abubuwan sha'awa, ita kuma aljanna an zagaye ta da abubuwan da ɗan adam bai cika so ba, bai so. To don haka duk wanda ya bar sallah dalili ne wanda zai iya kai shi zuwa ga halaka. Amma wanda ya kiyaye sallah, ita kuma sallah za ta kiyaye shi ya zama mutumin kirki, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hani daga alfasha, daga abinki. In mutum dai ya kiyaye sallah yadda Allah ya umarci a yi sallar nan, za ka gani sallar ta ke Allah ya tsare shi da duk wani abin ƙi baya aikatawa. Amma idan ka ga mutum yana aikata mummunan aiki wale yana sallah, to ka tabbatar da sallar nan tashi akwai matsala. Amma lallai idan sallar ka babu matsala, duk wani abin alfasha za ka bar shi, duk wani abin ƙi za ka bar shi. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokin shi, Allah ya ba mu ikon yin sallah yadda ya kamata, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzo ne ya yi, yadda kuma ya karantar, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To waɗanda suka aikata wannan, Allah ya ce fa sawfa yalqauna gayya. Duk wanda ya walakanta sallah, ya tozarta sallah, ya bima sha'awar shi, to da sannu zai haɗu da wani rafi na ruwan zafi, na ruwan ɗoyi, na ruwan gyambo, wal iyazu billah, da jini. Shine ake ce magayya. Zai fada a cikin wannan wurin za a sashi, wal iyazu billah. Ya Allah ka tsare mu. Don haka duk wanda bai sallah jama'a, a gobe kiyama kun ji inda za a saka shi. Wani ƙaton rafi ne na ruwan zafi. A wannan rafin na ruwan gyambo da ruwan jini shi za a jefa waɗanda ba su sallah. Allah ya tsare mu. Allah ce sai fa illa man taba, wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikatar da aiki, yayi aiki nagari. Shi kan duk wanda ya tuba, fa man taba taba Allahu alaihi. Duk wanda ya nemi tuba, lalle Allah yana karɓar tuba shi. Matuƙar ka roƙi Allah tuba, ka cika sharuɗan tuba, shi Allah mai karɓar tuba ne. Allah yana farin ciki ga bawan shi idan ya saba mashi ya nemi gafarar shi. To don haka ashe idan mutum ya bayyana sallah, ya zo ya tuban ma Allah, ya riƙa sallah, ashe Allah yana karɓar tuban shi. Amma fa idan mutum ya tuba sai ya yi imani, ya tabbatar da wannan sallah ɗin da ya bari Allah Maɗaukakin sarki ya umarci da cewa a yi ta, sannan ya aiki nagari, ya aikata sallah da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a yi. Allah ya ce to fa ula'ika yadkhuluna aljannata. Waɗanda suka aikata wannan, suka tuban ma Allah, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, Allahu akbar, Allah ya ce za su shiga aljanna. Wala yuzlamuna shay'a, Allah baya zalunta kowa komai. Wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk yadda mutum ya aiki, wallahi ko bi zaman shi ɗan ƙanƙani, a ranar alƙiyama za ka gan shi, na alkhairi ne ko na sharri. Allah baya zalunci, Allah baya zaluntar mutane, walakin nan nasa anfusahum yazlimun, kanu anfusahum yazlimun. Mutane kansu suke zalunta. Annabi yake faɗa a cikin hadisul qudusi, manzo sallallahu Allah madaukakin sarki yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama. Ni Ubangiji Allah na Haramta zalunci a karan kaina, ba ni zalunci, Allah ba ya zalunci. Sannan Allah ya ce na saka zalunci ya zama haramun tsakaninku, fala tuzalimu, kada ku yi zalunci. Don haka gobe kiyama idan mutum duk aikin da ka yi, qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira. ‘Yan wuta waɗanda suka aikata mummunan aiki a ranar alkiyama sai su ce, ah, wani irin littafi ne wannan, duk abin da ka faɗa sai an rubuta. Kusa yanzu duk wanda ya balaga ya abin nan, Allah zai asanin ɗin mala'iku guda biyu, daman shi da hagun shi, da ya faɗi wata magana kirki sai su rubuta, magana banza sai Atid ya rubuta. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Don haka jama'a, Allah baya zaluntar mutane, komai da ka san duk abin da ka yi sai ka gan shi gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a shigar da su aljanna ba a zalunta su da komi. Wace irin aljanna? Allah ya gaya mana siffa aljanna, ce jannati adnin, aljanna ta zama, aljanna ta dawwama. Edin aljanna an kira ta ta dawwama saboda duk wanda ya shiga aljanna baya fita har abada. Wuta ce idan an shiga ake fita, ga wanda Allah ya kaddara ya fita. Idan aka yi hisabi, 'yan aljanna suna aljanna, 'yan wuta suna wuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam still zai yi ta tafiya yana ta ceton mutane, ana fitar da su daga wuta ana sa su aljanna. Kai akwai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je a duba in akwai wanda yake da gwargwadon azzara na imani ka fitar da shi, ko da kaɗan yake da shi na imani ka je ka fitar da shi daga wuta. Allahu akbar. Lokacin ne aka ce kafirai wanda bai da imani zai ƙara ruɗewa ya rikice, saboda ‘yan wuta an gaya musu to yanzu duk wanda yake wuta khalidina fiha abada, ‘yan aljanna a ce musu khalidina fiha abada su ma. To nan ne kafiri zai ɗanɗana kuɗa shi ɗan mahadda yake yi cewa yana yiwa ya fita, ya tabbatar da cewa babu fita. Allah ce jannatu adinin, aljanna dawwama ta farin ciki ta zama, allati wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaib, wadda sarki mai rahama yawa bayan shi rahama da ita a fake, saboda imanin bayan Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a ba su haga aljanna ba, amma nan duk mai imani ya yi imani da cewa lalle akwai aljanna, gidan sakan kawa, gidan sakamako ga wanda bi Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga ba mu ganta ba. Don haka wannan imani ya fi. Allah ya gaya mana ba mu gani ba, mun yi imani. Allazi yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shine siffan muminai masu ƙarfin imani waɗanda suke sakankancewa da gaibi, ba su ga abu ba an ce musu akwai aljanna, ku yi aiki, duk wanda ya aiki na aljanna Allah zai shigar da shi aljanna. Wallahi ba su ganta ba kuma sun yi imani. Shine allazi yu'minuna bil ghaibi. Shine na Allah ya ce jannati adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib, wadda sarki mai rahama. Kun ga ko wajen zaɓen suna sai Allah ya kawo sunan da ya dace da wannan wurin. Allah yana da sunaye daban-daban. Wasu sunaye Allah ya faɗa mana su, ya faɗa ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sunaye Allah bai gaya mana su ba. A taƙaice dai Allah yana da suna. Inna lillahi tis'an wa tis'una isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da suna 99, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To akwai sunayen da ma Allah bai gaya mana ba. Shine a cikin addu'a, Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Don haka Allah yana da sunaye da yawa.
Amma Allah mai hikima ne, duk idan aka kawo magana, kowace magana da sunan da Allah zai yi amfani da shi a wannan siyaƙi na wannan magana. Don haka nan Allah ya ce jannatu adnin allati wa'ada rahmanu ibadahu bil ghaib, aljanna zama wadda Allah yawa bayan shi alƙawali da ita a gaibu, ba su sani ba kuma suka yi imani da ita. Allah ya ce innahu kana wa'aduhu ma'atiya. Yadda al'amarin yake, alƙawarin Allah yana nan tafi. Duk alƙawarin da Allah ya yi, wallahi Allah sai ya cika alƙawarin shi. Allah baya saba alƙawari. Ɗan adam ne ke saba alƙawari, amma Allah baya saba alƙawari. Yana nan tafe, sawa'a alƙawarin yake tafe ko kai ne zaka zo ma alƙawarin. Idan kan mutu Allah ya tada kai wani fakhafi sur, aka yi bushin ƙaho, kowa alƙawarin da Allah ya yi maka na cewa in ka bi shi sau da ƙafa za ka shiga aljanna, zai sa kanka maka da aljanna shi. Idan ka fanɗare ma Ubangiji za ka shiga wutar shi. To kowa zai ga alƙawarin da Allah ya mashi yana nan tafi. Allah, inna rabbaka labil mirsad. Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinka yana nan a madakata. Ba sai ka zo aljanna ba, sai an mutu ne za a aljanna. Already yanzu aljanna tana nan, jama'a. Sannan already yanzu wuta tana nan. Don haka la yasma'una fiha lagwan illa salama. A cikin aljanna baka jin wata yasassan magana, wata gwarya-gwaryan magana. Allahu akbar. Ita aljanna gida ne na zama, gida ne na farin ciki har abada, gida ne na ni'ima. Don haka a aljanna baka jin wata magana ko wani ya gasa maka magana, wani ya maka bakan magana. Ina can Allah ce illa qilan salaman salama. Magana aljanna, amincin Allah, amincin Allah. Baka jin wata magana wadda za ta ɓata ma rai. Amma kai a matsayinka yanzu ɗan adam, ka isa ka yi wata ɗaya ka ce babu abin da ya ɓata maka rai? Da wahala. Ko shugaban ƙasa kake, in kowa is answerable to you, kowa yana ƙasanka, ba lalle ba ne matarka ta faɗa maka duk abin da kake so cikin wannan wata ɗaya ɗin. Ina wane kai? Ɗan adam, Allah ya gaya mana laqad khalaqnal insana fi kabad. Mun halicci ɗan adam a cikin wahala. Yau rashi, yau gobe samu, yau farin ciki, gobe baƙin ciki, yau tsoro, gobe aminci. Dan shi ne duniya ba wai gidan jin daɗi ba ne, gida ne na jaraba. Don haka amma ita 'yan aljanna, mutum ya je aljanna, gida ne na hutawa. Allah ya ce ba ka jin wata yasassan magana, bakan magana ba ka jin ta aljanna, illa salaman, sai fa magana ta aminci. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Allah ya ce arzikinsu 'yan aljanna yana nan safe da maraice. Nan ba da ana nufin wai akwai safe da maraice a aljanna ba. A aljanna babu irin wannan safiya, yau da safe zuwa anjima ƙarfe 10, ‘yan anjima dare ya yi a yi bacci. Babu shi aljanna. A aljanna ba a kashi, a aljanna ba a zubar da yawu, ba a zubar da duk wannan abubuwan da kake ji, abinci ne kawai kake ci. Allah shi ya san da yake babu wani magana kashi, ba magana fitsari, wannan ƙazanta ce a aljanna kenan. Amma abin da ake nuhin nan, abinci za ka yi ta ci duk abin da kake so safe da maraice, ana nufin lokaci bayan lokaci, duk abin da kake so. Kuma ba irin duniya ba ce. A nan duniya kana son abu, a ce ma ai ba lokacin shi ba ne. Kana son abu, Amma ba lokacin shi ba ne, ba za ka samu ba. Yanzu akwai 'ya'yan marmari da 'ya'yan itace wanda ba lokacinsu ba ne, ba season ɗinsu ba ne, sai dai ka yi haƙuri. A aljanna babu wannan. A aljanna Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya muna fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wala a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, idon mai ido bai taba gani ba, kunnen mai ji, jin mai ji bai taba jin labari ba, wala khatara ala qalbi bashar. Sannan ɗarsawarka ta ya zo maka ga zuciya ka ji wani abu bai taba zuwa ga zuciyar mutum ba. Allahu akbar. Sannan aljanna an ce zaka ga abubuwa, zaka ga mangwaro da sunan shi mangwaro, amma suna ne kawai ya haɗa su, taste ɗin ya wuce na duniya. Wane duniya? Lemu, zaka ga lemu suna ne kawai ya haɗa su da kala, amma taste ɗin ba ɗaya ba. Dan shi ne Allah ya gaya mana can a cikin suratul Fath ne ko suratul Muhammad, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allahu akbar. Duk waɗannan abubuwan da kake gani na duniya akwai su aljanna. Ruwa ɗin nan da kake gani ba irin wannan ruwan namu ba, ana cewa pure water, ina wane pure water, wane bottle water, wane spring water a aljanna. A aljanna kenan. Ruwa ga sunan ƙarau, ba gurɓataccen ruwa ba irin namu na Najeriya ko na duniya. Sannan Allah ya ce a ciki akwai nono, wannan madara wadda fiyo ce bata gurɓata ba, taste ɗinta bai canza ba. Amma yanzu sai ka je ka sayi yogurt, amma supermarket da ake kuri sai ka je tana wani tsami. Ko ka aje nono kwana yini ɗaya zai canza. A aljanna ba wai magana nan ne ba ka je supermarket ko ka je mai ka siyo nono. Ƙorama ce, gulbi ne jama'a, gulbi ne ke wucewa. Ba irin duniya ba. Kana ji kana son nonon nan ka sha shi, amma baka da kuɗin da zaka iya shan shi ya ishe ka. To can ɗobowa ne kake yi.
Allah bai fasa alƙawari.
Eh?
Sai Allah kuma baya fasa alƙawarinsa.
Yes, kuma Allah bai saba alƙawalin shi. Don haka a wannan nono gashi nan, san ga gulbi na ruwa ƙarau, ingantattun ruwa ba gurɓatattu ba, ga na nono, sannan kuma ga na giya, ba irin giya abin nan ba duniya, wadda idan ɗan adam ya sha zai bugu, hankalin shi ya fita, ya yi ta amai, ya kama ta maganganu wanda bai sani ba. Haka 'yan giya suna shan giya walaƙance suna faɗuwa, wani ya sha giya ya kwanta har safe a walaƙance, ba irin aljanna ba. Khitamuhu miskun. Aljanna lahira ba irin ta duniya ba ce. Sannan akwai zuma, zuma ba irin wannan zuma ba wadda wani ƙwaro ne ke kashi, kashin wani ƙwaro ne fa zuma ta duniya, ka kama ta lasa kana jin daɗi. Musaffa, Allah ya ce tsarkakakka, tatatta. Don haka jama'a, Allah ya ce wa'annan 'yan aljanna lahum rizquhum fiha, ana azurta su a cikin ta bukuratan, lokaci bayan da safe, wa ashiyan, da lokacin maraice, wato lokaci bayan lokaci. Duk komai da duk lokacin da ka ga dama, duk abin da ka ga dama. Duniya a nan kana ji kana ganin wani abu kana son shi, saboda lafiya ka dole ka bar shi, ce kitse gare shi, ko ba zai ci shinkafa ba, yana da shuga. Ina aljanna babu ciwo.
Duk abin da kake so zaka ci. Allah ce tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan ita ce waccanenka, ita ce aljannar da muke gadarwa bayanmu, amma wa'anne irin bayanmu? Man kana taqiya, duk wanda ya kasance mai taƙawa, mai jin tsoron Allah. Ashe duk wanda bai ji tsoron Allah ba, duk wanda bai ji tsoron Allah ba jama'a, babu shi babu aljanna. Sharaɗin shiga aljanna shine taƙawa. In mutum bai da taƙawa, baya da makulli na shiga aljanna. Fatar Allah ya ba mu guzurin taƙawa, Allah ya ba mu kyauta daga aljanna, gidan shi na aljanna. Allah ya sa mu dace. Wa ma natanazzalu.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا؟
Na'am. Allah ya ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. An ce wannan aya ta sauka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwanaki, aka ce wajen kwana 40, Sayyidina Jibril bai zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Dama idan Jibril ya zo, zai zo ma annabi da bushara ta wahayi da saukar da ayoyi na Alƙur'ani. To sai aka ɗauki wani ɗan lokaci Jibril bai zo ba. Da aka ɗauki wannan lokaci bai zo ba, sai can ya zo da saƙo daga Allah Maɗaukakin sarki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, ya Jibril, me yasa baka ziyartar mu lokaci bayan lokaci? Zuwanka yana faranta mana rai, rashin zuwanka ba mu jin daɗin rashin zuwanka ya kai Jibril. Allahu akbar. Sai wannan aya ta sauka tare da Jibril. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Ka gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai da kake zuwa ba akan raɗin kanka kake zuwa ba, sai in Allah ya umarce ka da ka zo. Allahu akbar. Mala'iku ba su zuwa on their own su aikata wani abu sai da ikon Ubangiji. Shine can Allah ke gaya muna mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki gilazun shidadun ya ayyuhal ladzina amanu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku kiyaye kanku da iyalinku daga wuta. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun gilazun shidadun. Mahallu shahid nan shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku Allah ba su saba ma Allah ga abin da ya umurce su, abin da suke yi abin da Allah ya umurce su da shi. To don haka zuwa ma wajen manzo sallallahu alaihi wasallam sai in Allah ya aiko mala'ika Jibril. Wa ma natanazzalu, ba mu sauka, illa bi amri rabbik, sai da al'amarin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina, shi yake da abin da yake tsakaninmu na nan duniya. In mun ka zo duniya al'amarinmu na Allah ne. Wa ma baina wa ma khalfana, da abin da yake baya in muka koma a gobe kiyama al'amarinmu duk na Allah ne. Wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin wannan duniya da lahira. Don haka ka sani cewa duk al'amarinka na Allah ne, ba irin kamar maguzanci na wannan zamani ba wanda ake cewa malillahi lillah wa mali qaisar li qaisar. Wai al'amarin duniya na Allah, na mutanen duniya ne, al'amarin lahira kawai shine na Allah. A'a. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Komai da ka sani naka na Allah ne. Kasuwanci zaka yi na Allah ne.
Duk abin da ka sani duniya daga Allah ne. Kada ka ce to ai wannan babu kasuwanci, kasuwanci al'amari ne na duniya, ka ku kawo mana maganar musulunci. La ilaha illallah. Komai da ka sani da magana kuɗinka da magana ibadarka duka yana koma ga Allah. To shine nan lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika, da abin da yake tsakanin yana da alaka da aljanna, yana da alaka da gobe kiyama, da yana da alaka da duniya. Wa ma kana rabbuka nasiya. Allah madaukakin sarki ya ce wallahi Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Allah bai mantuwa. Jama'a, Allah bai mantuwa. Don haka can a can suratul duha irin wannan al'amarin da ya faru da manzo sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faruwa. Shine Allah ya saukar da wadduha. An ce har mushrikai sun har cewa ah to ai kun gani ubangijin nashi da yake cewa da kullun kwana biyu kwana uku sai ya zo ya ce muna an saukar mashi da aya. Yanzu ƙarshen ƙarya, yanzu kun gani kwana da kwanaki satuttuka babu wata aya da ya ce ta sauka gare shi. Wai annabi suke ce ma wannan. Shine Allah ya saukar da wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai ban kwana da kai ba kuma bai ƙyale ka ba. Don haka Allah yana nan tare da kai. In Allah ya sa aka ɗauki lokaci wahayi bai sauka ba saboda wata hikima. Idan wahayi ya zo bayan wani, wani bayan wani, wani bayan wani, ko shi saboda wata hikima ta Allah. Don haka Ubangiji baya mantuwa. Idan ma ka ji wani wuri an ce Ubangiji ya ce na mance ni, ba ana nufin Allah ya manta ba kwata-kwata, a'a ana nufin Allah ya ƙyale mutum. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana waɗanda suke kau da ayoyin Allah daga ayoyin Allah. Allah ke cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Wanda ya kauce ma ayoyin Allah ranar alkiyama yana ganin ayoyin Allah sai yayi kamar ya makauce. To ranar alkiyama kun san wai komai za a tada shi? Makahu. Kowa yana gani. Allahu akbar. Kai akwai wanda ma ba makafi ba ne. Ana ranar a farfajiyar tashin alkiyama wajen Allah aka ce mutane salihai za su ga Ubangiji, amma wanda bai bi Allah sau da kafa ba wallahi baya ganin Ubangiji. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Ba su ganin Ubangiji. Ana cewa ga Ubangiji amma ba su ganin shi. An samu huskar su shamaki, ga su ido kwala-kwala amma ba su gani. To nan mantuwar da ake magana, sun rabu da ayoyin Allah, sun kau da kai da ayoyin Allah, fa kadhalika al-yawma tunsa, sai a yi kunnen oshegu da su, sai ka a yi kamar an manta da su. To shine ake nihi nan. Amma Allah baya mantuwa da haƙiƙani. A cikin hadisul qudusi, a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka nemi sanin Allah lokacin da kake cikin yalwa da arziki, kai kuma idan ka shiga cikin tsanani sai Allah ya tuna ka. Me ake nufi da nan tunawa? Ba wai Allah yana mantuwa ba, ana nufin sai Allah ya zo maka da agaji, sai ya zama ba a ƙyale ka da dubarar kanka ba. Ya Allah, kada ka ƙyale mu da dubarar kanmu. La haula wala quwwata illa billah. Don haka idan ka ji an ce mantuwa, ba ana nuhin Allah na mantuwa ba, Allah zai ƙyale mutum. To nan ya ce Ubangijinka bai kasance bai mantuwa ba, Allah bai mantuwa. Wanda ne Ubangiji ya ce rabbus samawati wal ardi, shine Ubangijin sammai wal ardi da ƙasa.
Kamar da kaga sama guda bakwai ne, samawati saba, haka su ma wa min al-ardi misluhunna. Su ma ƙasa kamar da ka gani sama, Alƙur'ani ya tabbatar da bakwai ne, su ma Alƙur'ani ya tabbatar da ƙasa ma bakwai ne. Kamar tafiyar da take tsakanin sama ta farko zuwa ta biyu, ita take tsakanin ƙasa ta farko zuwa ƙasa ta biyu. Allahu akbar. Ƙasa kai kan Allah ya yi halitta, sirrin Allah shi ya ban kai ne ilimin sani da ya halitta shi. Har yanzu har gobe ana ta discovery na wasu hikimomi na Allah wanda kuma har abada ba a kai ga ƙarshen su. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wallahi Allah shi kaɗai ya san halittar da yayi. Ka yanzu halittar ɗan adam har yanzu ba a iya gano sirri da hikimomi da suke ciki ba. Yanzu kawai kunnen ka da za a ɗauki kunnen ka a yi analysis, a yi bayanin hikimomin yadda Allah ya shirya kunnen ka kafin kai ka ji magana ɗin nan, kai ka san cewa lalle wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Wallahi kunnen ka kawai, hannunka yanzu, gashin da ke fitowa a jikinka, zaka ga wani ya tara gashi da yawa, amma da yanzu gashin nan zaka ɗan buɗe jiji, zaka ɗan buɗe fata shi kaɗan, ba za ka ga gashin ba. Allahu akbar. Wannan kumba taka yadda take fitowa Allah ya sani. Baka taba ji ba kana zaune sai ka ce kai iko Allah ga kumbanin na fitowa, baka sani. Gashinka baka san yadda yake fitowa ba. Girma baka san yadda kake girma ba. Kawai dai a kwana a tashi zaka ga ka girma. To don haka, to balle wannan halittar sama da ƙasa, kuma wannan duniya tamu ilimi ya tabbatar da ɗaya ne daga cikin ƙananan duniyoyi fa. Kuma wannan duniyoyin da ake cewa nine planets ba su kaɗai ba ne, su ne Allah ya ƙaddara yanzu mutane su sani. Allah yana bayyanar da ilimin shi lokacin da ya so. To Allah shi ne Ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, munan da muke ciki, duk abin da ka sani na duniya na Allah ne. Allah shi zai gadar da duniya, duniya tashi ce. Allah bayan an halaka kowa, kowa ya mutu, duniya ta Allah ce, kuma yanzu ma ta Allah ce. Allah shi ke ba wanda ya so, shi ke hana ma wanda ya so. Don haka fa'abudhu, ku bauta ma wannan Ubangiji, wastabir li ibadati, ku nace da bauta Ubangiji, ku yi haƙuri. Waton abin da ake ma istibar, haƙuri da juriya, perseverance, haƙuri da juriya. Bayan ka yi haƙuri kuma ka nace. Kun san wani yana da haƙuri amma bai iya nacewa. Hal ta'lamu lahu samiyya? Allah ya ce shin kun taɓa jin mai irin sunan Allah Ar-Rahman? Babu wani wanda ake ce ma Ar-Rahman sai Allah, sai dai Abdurrahman, bawan sarki mai rahama. Don haka jama'a, wannan ayoyi duka suna zuwa domin su ƙara maka imani da taƙawa da kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka san Allah shine wanda ya komi, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Kai ɗan adam baka da wani abu a wajen Allah sai ka yi mashi bautar da Allah zo ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na'am. Wa yaqul insanu.
ويقول الإنسان أإذا ما متنا ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah maɗaukakin sarki. Okay, so namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Iyaka duniya zaka zo ka yi rayuwarka, idan rayuwarka ta ƙare wasu su zo, shikenan rayuwa a tafi ne wasu su dawo, babu wani tashin alƙiyama. Wannan shine imanin wasu wanda ake cewa addahariyun. Su kawai dahar ne, lokaci ne zai zo, kamar da kasan bishiya za ta zo, idan lokacin ta yayi za ta girma ta yi ‘ya'ya, idan ta yi ‘ya'ya, idan lokacin abin nan shekarunta ya yi ta mutu, babu wani a'a. To haka Allah ke cewa ɗan adam wanda ya kafirce ma Allah ce a idza ma mitu, shin idan nin mutu, la sawfa ukhraju hayya, shin za a tada ni rayayye? Shine Allah ya ce awala yazkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Kafin ka yi mamaki da musu na cewa za a tada kai, shin ɗan adam bai tuna cewa Allah ya riga ya halicce shi, walam yaku shay'a, a can da shi ba kowa ba ne? Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura? Shin bai iya tuna akwai lokacin da babu shi? To yanzu in ma ana magana sauƙi ne, duk da cewa komai mai sauƙi ne ga Allah, da babu ka, babu samatarka, babu alamunka, Allah ya kawo ka, ina ga yanzu akwai ka maida ka, wani ya fi sauƙi? Ai babu abu ka zo da shi ya fi sauƙi. Yanzu ko a nan rayuwarmu, ɗan misali wanda zai iya kusanto ga ma'ana, yanzu recycling, yin abu da yin shi babu shi, wani ya fi sauƙi? Recycling ya fi sauƙi. Robobi ɗin nan a tara su, a narka su, a koma yin wasu robobi ya fi sauƙi bisa ga a ce wannan roba a tatso ta daga iccenta, a narka ta, a yi wani, a sarrafa ta wani abu. To balle ɗan adam, balle Allah maɗaukakin sarki. Allah shi mai komai da ka sani mai sauƙi ne ga Ubangiji. Shine na Allah ya ce awala yazkurul insanu, ɗan adam bai tuna anna khalaqnahu, mun halicce shi, min qablu, a can da, walam yaku shay'a, shi ba komai ba ne, bai zama komai ba. Allah ya ce fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka. Allah ya rantse da kanshi. Ya Rasulullah, na rantse da Ubangijinka shine Allah, lanahshurannahum. Ku duba irin abin nan, Allah ya rantsuwa, sannan ga lamul qasami, sannan ga nunu tawkid. Fa wa rabbika lanahshurannahum. Shi babu irin abin da Allah ya irin wannan rantsuwa don shi tabbatar maka cewa lalle abin nan babu tantama, babu mamaki, wallahi zai zo. Allah ya ce fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, lanahshurannahum, za mu tara su. Wa shayatin, da shaidannun nan da suke raya musu cewa babu Allah. Summa lanuhdirannahum, sannan mu halarto da su, kowa na nan halarce, haula jahannama, a gefen jahannama, jisiyan, suna gurfane. An ce wannan ita ce azaba da za a wa 'yan wuta, suna gurfane haka irin yadda ake yin kneel down, ana ta dukansu, ana musu azaba. Na shi ne da yawa malamai sun tafi akan cewa ba a sa yara su yi kneel down saboda punishment ne wanda ake wa 'yan wuta. A kneel down ake sa su, wata ɗabi'a ce ta walaƙantarwa. Don haka ya kamata malamai na makarantu su kula da wannan. Lalle an yi magana, malamai sun yi magana akan rashin dacewar sa yara kneel down kuma ana dukansu, kamar wani nau'i ne na azaba ta wuta. Allah ce za mu tara su gefen jahannama jisiyan, gurfane. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin. Allah ce mu fitar daga kowace ƙungiya ƙungiya, ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, wanda yake da tsananin taurin kai ga Allah. Kun ga kenan ko cikin 'yan wuta wanda aka fi azabtarsuwa shine wanda suka fi taurin kai ga Allah. Summa lanahnu a'lamu bil ladzina hum aula biha siliya. Allah ya ce a nan za mu san waye ya fi cincintan a soya shi, a ƙona shi a cikin wutar jahannama. Ashe ko cikin wutar jahannama jama'a azabar daban-daban take, wani ya fi wani, wani ya fi wani, gwargwadon aikin mutum da fanɗarewar mutum.
Sai dai duk wanda yake cikin wutar jahannama an ce ganin yake babu wanda ya kai azabar shi. Kowa musibar shi ta ishe shi, har yana ganin cewa shi azabar shi ta fi ta kowa. Kamar da 'yan aljanna su ma duk aljannar da kake ciki ganin kake cewa babu wanda ya kai ka ni'ima. Allahu akbar. Wa in minkum illa wariduha. Sai ka tsaya aya ta biyu.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa in minkum illa wariduha, dukkan ku kowannen ku ɗaya bayan ɗaya wallahi sai ya bi hanyar siradi. Wannan ita ce fassara wadda ta fi dacewa da siyaki na Ƙur'ani da kuma fassara ta ayoyi na cewa kowa da ka gani duniya sai ya bi ta hanyar siradi. Siradi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya fi takobi kaifi, sannan siriri ne, ya fi gashi zama siriri, kuma kowa sai ya bi. Amma idan mutane suka bi, aka ce wasu sai sun kai aljanna ma sai su ce a ina siradi, a ce musu ai ta nan kuka biyo. Dama siradi haka yake, gada ce wadda mutum zai bi, da ya bi wannan gadat sai aljanna, wuta tana ƙasa. To kowa zai tsallake siraɗi gwargwadon imanin shi. Wani an ce zai wuce wushil kamar walƙiya, wani kamar gudun doki, wani da jan ciki zai tsallaka siraɗi, amma a ƙarshe zafin wuta zai buge shi ya faɗa wuta. Duk wanda ya zo akan siraɗi yana jan ciki, shi ba zai samu tsallakewa, zafin wuta zai buge shi ya faɗa. Allah ya tsare mu. To nan Allah ce kowa sai ya bi ta hanyar wannan siraɗi. Kana ala rabbika hatman maqadiyya. Wannan al'amari ne yankakke hukuntacce wajen Ubangijinka. Wannan sai ya faru. Har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya bi wannan hanya. An ce ‘yan aljanna suka je waɗanda su gani wannan siraɗin ba, sai a ce musu a yi musu ruwa ne, a ce ai kun ga inda kuka bi. Saboda kwanciyar hankali da suke ciki ba su ko sani, don saboda ita wata azaba wani lokaci yanzu exam za ka gani fargaba na exam ɗin ya fi zama jaraba fiye da ma ka zauna exam ɗin. In ka zauna exam ɗin ya fi maka sauƙi bisa ga fargaba nata. To su waɗannan saboda rahama ta Allah, ba Allah sai ya ɓoye musu ma siraɗin, ba su ganin su, kawai su wuce. Sai sun nemi a nuna musu, sai a nuna musu. Amma wanda ya saba ma Ubangiji shi kan ina zai ga siraɗi ɗin ya kama jan ciki a can ina yake tsallakewa sai ya faɗa wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce summa nunajjil ladina taqaw, waɗanda suka yi imani suna hawan siraɗi suna sallim sallim, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma sallim sallim, ya Allah ka tsirar da mu, ka tsirar da al'umma ta. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya gefen siraɗi yana tawa al'ummar shi addu'a, yana cewa ya Allah ka tsirar da su, ya Allah ka tsirar da su, ya Allah ka tsirar da su. Annabi ne ke addu'a. Ku dubi irin rahaman manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi ka annabi ya dan aljanna ne. Shi annabi ba son kai gare shi ba irin yadda ɗabi'un mahiyawa muke ciki. Shi mutum in ya tsira ko ya samu abu, duk wanda zai mutu ya mutu. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. An ce a koda yaushe annabi yana kai kawo tsakanin wuta da aljanna, yana neman ceto wa al'ummar shi. To annabi zai tsaya gefen siraɗi. An ce wannan siraɗi akwai kuraye. Kun san kura? Kura ƙarfe, magnet, wadda duk wanda bai bi Ubangiji ba haka za ta jawo shi wu ta jefa shi wuta. Kamar da kasan kura ƙarfe za ta gudu ta jawo ƙarfe, to haka nan akwai kalalib, wasu kuraye waɗanda duk wanda ya saba ma Ubangiji, munafiki ko fasiki, yana hawan siraɗi wannan kurar za ta jawo shi.
Ita wannan kurar ba ta ƙarfe ba ce, ta mutane ce, tana yi sai ta jawo mutum ta jefa shi wuta. Wani kuma ga kurat, sannan yana kan siraɗi yana jan ciki, zafin wuta ya buge shi ya fada. Allah ya tsare mu. Allah ya ce to nan summa najjil ladzina taqaw, mu tsira da waɗanda suka yi imani, wa nazaru zalimina fiha jisiya, sai mu ba azzalimai a cikin wutar jahannama suna gurfani. Da mutum ya faɗo gurhani zai faɗo daga can saman siraɗi, sai ya faɗo gurhani. Mala'iku na jira a yi ta dukan kan shi da jikin shi da gudunmu na wuta. La ilaha illallah. Ya Allah ka tsere da mu, Allah ka tsare mu. To wannan mun ji wannan ayoyi na yau da na rahama da na azaba. Duk dai samun rahama Allah mai sauƙi ce ga wanda ya bi Allah yadda Allah ya umarni. Azaba ma ita ma hanyar ta mai sauƙi ce ga wanda ya fanɗare ma Ubangiji. Fatar ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka kaddare mu da samun rahama ka da shiga aljanna ka ya Ubangiji. Ya Allah ka sanya muna cikin waɗanda za su tsallake siraɗi ba ma sun sani ba ya Ubangiji. To sai mu dakata a nan. Na akwai ƙarin bayani ko tambaya insha Allah sai a insha Allah. Bismillah. Babu ko? Da. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.